Baba Suda,
Sarkin Labari. Wani tsoho mai shekaru 90 a duniya an yi zargin ya rikide ya koma shago ɗan damben cikin gida ya rugurguje bakin matarsa.
Fuska duk inda ya samu duka na yake nan na zo kaucewa ne da ke na anan gurin. A kunci na gashi a'a baki na.
Tabɗijan, to wai ashe tsohon a shekaru yake tsoho amma a ƙwanji ɗan yaro ne.
Saboda haka irin waɗannan ai kaga tsoho ne da ƙarfinsa, ba wai abin nan ba, kuma ya mace za ta iya da namiji.
Ita kuwa wata mata mai gidanta nema da kansa yake sa ta tara ƙwanjin, saboda wai sai ana wahalar ruwa sai ya koma gade naɗe ya kwanta wai ya gaji. Sai dai ita ta ɗauki botikin ta tafi layin tuƙa-tuƙa.
To, su ne alhakin a kansu, amma sai su ce idan sun dawo sun riga sun gaji, dare yayi.
Kash, subhanallahi, kaji maza sun yi gardama. Kuma wai yashe a gidan da ba yara maza ma har da ‘'yan mata duk tuƙa-tuƙar suke zuwa da botikai suna haɗa ƙwanji, samarin unguwa suna kallon su.
Wallahi to ya muka iya, ba mu da shi ne. Zan ji kunya ma ban da yadda zan yi, haka zan ɗebo.
A hannu guda kuma wata budurwa ‘yar geto da ba unguwar ‘yan gayu ba, ta ce wai duk yawancin irinsu ne garau-garau suke cika kantinan ‘yan birni gayu su yi ta sai musu askirim suna sha.
Mu unguwarmu da ke ta kasance ghetto area ne, to a nan ba za ka iya samun irin abin da kake nema ba, amma kuma idan ka zo nan za ka samu duk abin da kake buƙata. Samari 'yan wanka suna nan wajen, manyan mutane masu mota suna nan wajen.
To, ita kuma kaji budurwa da fallasa, ko da dai akwai sauran zantukan gaba ɗayansu, amma dai sai bayan mun nutsa can cikin shirin kuɗan jira muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda kamar kullum za mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa kundin rahoton miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don yin nazari gabanin ranar Litinin mai kamawa 29 ga watan nan da muke ciki da za a miƙa mulki. Yayin wani taron karramawa da shugaba Buhari ya shirya a yau, ya kuma bayar da lambar girmamawa ga zababben shugaban domin dai ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen gudanar da gwamnati mai zuwa. Tinubu ya ce ya fahimci ma'anar da wannan lambar yabon ke kunshe da ita da kuma aikin da ke gabansa. Yana mai alkawarin cewa ba zai baiwa Buhari da sauran 'yan ƙasan nan kunya ba. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce tana sane da shirin wasu ɓata gari na tayar da zaune tsaye a lokacin rantsar da sabon shugaban ƙasa da kuma gwamnonin jihohi da za a yi a ranar Litinin mai zuwa. Mai magana da yawan hukumar Dr. Peter Afunanya ne ya sanar da haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis, inda ya ce hukumar ta shirya tsab domin ganin an gudanar da rantsuwar cikin kwanciyar hankali da lumana. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Siraja Abdulrahman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda aka tafka muhawara kan shin tsakanin matan da suke girki da ice ko gawayi da kuma masu gas suwaye suka fi samun ladan auren girki ne.
Tabbas ai ba haɗi, masu girki da itace sun fi kwashewa, ina nufin lada. Sako daga Yusuf M. Nuhu Angonzi. Shi kuwa Murtala Ahmad cewa yayi, tabbas mata masu aiki da gawayi sun fi kwashewa, domin kuwa ga hayaki sannan ga wahala musamman lokacin damina. Inda saƙon Habu Rarara Hotoro Dogon Rimi yake cewa, Baba Suda kenan. Ai duk ladan su ɗaya ne, duk wadda take son sauƙi to sai ta sayi kuka gas ta samu sauƙi.
Hafsat Almustapha ta ce, Baba Suda sarkin labari, a gaskiya masu girki da itace sun fi shan wahala musamman lokacin damina. Kai, ina tausayawa mata masu girki da itace, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Sako daga Tasiu Ɗanbare. Ismail Defense Kura Makera yake cewa, ni kam na fi son girki da gawayi domin gas yana da hatsari, mata kuma ga sakaci. Baba Suda sarkin kwaɗayi, gaskiya girki da gas duniya ne, da shi ake min ɗan wake. Sako daga Abba Gemu 'yar gaya.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yanda matan aure da ‘yan mata suke tazarya da botikai zuwa tuƙa-tuƙa wajen ɗiban ruwa. A wasu daga cikin unguwanni, tun da dai yanzu ruwan famfo a irin waɗannan unguwannin ya daɗe da zama tarihi, sai dai bohol ɗin. Gashi ta kuma bohol ɗin idan babu wuta to fa ba ruwa, kuma wutar ba samuwa take ba. Kaga kenan dole sai dai a ci kasuwar tuƙa-tuƙa. Iyaye mata da ‘yan mata su ta faman karakai na da botikai suna jidan ruwan, tun da dai su wasu mazan magidanta ba ɗiban ruwan suke ba. Kaga kenan sun bar aikin maza a hannun mata. Maimakon mace ta yi ayyukan gida ‘yan sawai-sawai irin nasu, ba aikin ƙarfi ba, ta yadda jikin nata zai nuna cewa na macen ne a zahiri, kai da gani babu tambaya. Amma sai kaga ta bige da aikin ƙarfi tana jidan ruwa ga buga tuƙa-tuƙa. Kuma in dai har uwar gidan za ta yi ƙwanji jikinta ya murɗe tauri kamar ɗan waken dawa, to akwai ‘yar matsala. Kaga ta haɗa ƙwanji te ƙarfi kenan. Maimakon ta rinƙa langwaɓewa mai gida tana yi mar shagwaɓa ta kasa aikin ƙarfi, sai dai ya zo ya yi shi da kansa. Amma ina, sai ka ga wani aikin ƙarfin ma da mai gidan zai kasa kafin ya farga wai har uwar gida ta yi shi. O, ka ji reshe ya juye da mujiya, gaskiya ba haka aka so ba, uwar gida da yawon karakai na ɗiban ruwa a tuƙa-tuƙa da manyan botikai tana ta dakonsu. Saboda wai wasu mazan idan sun dawo sai su hau gado su nannaɗe su kwanta wai sun gaji, su bar matan da ɗiban ruwa a botukan a tuƙa-tuƙa.
To, su ne alhakin a kansu, amma sai su ce idan sun dawo sun riga sun gaji, dare yayi. Kuma da safe in mutum ya fita, kin ga dole kai ne dai da yara da aikin ruwa, dole kai ne a gida.
Duba da ba shi ya ɗebo ruwan nan ba, to ya yake samun shi na amfaninsa?
A'a, wataran haka in ya dawo gidan babu ruwan, dole haka zai haƙura. Ibi dare in an kawo ta ya ɗan samo ɗan botiki biyu, botiki uku, sai a yi ɗan amfanin da safe zuwa da safe magani.
In bai samu ba, to wannan wanda kika tara ɗin shi yake ɗiba ya amfani da shi?
Shi zai ce dole a bashi ya ɗiba, wataran in ce ba zan ba ba, wataran kuma haka dole za ka bai wa mutum.
To in baki bashi ba, wani abu yana faruwa?
To, in ban bashi ba dai mutum ya ta ɗan ƙuncinsa da baƙin ciki ya fita iya fushi.
Kash, subhanallahi, kaji maza sun yi gardama, ba haka aka so ba naka da lalacewa, wai in ji raƙumin dawa ya gana gida yara suna lafta masa kaya. Kuma wani abin takaicin ma shi ne, wai ashe har da ‘yan mata ma a gidan da ba maza duk tuƙa-tuƙar suke zuwa da manyan botukan suna haɗa ƙwanjin samarin unguwa suna kallon su.
Wallahi to ya muka iya, ba mu da shi ne. A gidanmu gaskiya ba mu da samari, dukan mu mata ne.
Ba gidanku ba, misali baki da saurayi a unguwar nan?
Gaskiya ban da saurayi a unguwar nan.
Misali a ce kina da saurayi a unguwar nan yana gani kina ɗiban ruwa, ba za ki ji kunya ko ya dinga tunanin za kin yi ƙwanji ba wannan ina?
Gaskiya zan ji kunya ma ban da yadda zan yi, haka zan ɗebo.
To, ai kuma kwantar da hankalinku, domin in dai samarin irin na unguwarku ne sun san me ake ciki. Don haka da jakadiyar labarin Maryam Ahmad Alin Manzo ta tambaye su sai suka ce in dai su ɗin ne za su aura a haka.
Zan yi aurenta saboda yanayi ne, yanayi na rayuwa inda kuma kowa na iya tsintar kansa a ciki.
Amma fa ka san wannan ɗaukar ruwan, za ka ga wata garin ɗaukar ruwan nan duk ta yi ƙwanji, ta bubbuɗe, ta zama kamar namiji, duk da haka za ka iya aurenta?
Duk da haka zan yi aurenta.
Eh, zan iya auren ta mana, saboda ya danganta da gidansu, saboda zai iya yiwuwa ba ta da yaya namiji wanda zai je ya ɗebo ruwan a gidansu, kuma kin ga ba zai yiwu a ce iyayenta su fita su ɗebo ruwa ba, dole ita ce za ta je ta ɗebo ruwa da kanta.
To su kuma iyaye mazan da suke naɗewa a kan gadon su ce wai sun gaji su bar ‘ya'yan nasu mata da ɗiban ruwan. Wani ya ce wai ai ‘ya'yan ne ba sa barin su su ɗebo, kuma wai shi ba ma ya barin tasa uwar gidan ta ɗauki botikin ta je ɗiban ruwan ko da kuwa ƙofar gida.
Ita ma bana ma ta fitowa gaskiya, gaskiya ba ta fitowa. Gaskiya bana ɗebo ruwa. In ma na zan ɗibo ba za su ƙyale ba yaran gaskiya.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Tulili Baba Suda a yau dai ya taro match, kuma ga alama matasa sun amsa, domin masu dariya iya kaɗai suna nishadi akan wannan maudu'i, yawan su ya ma ninka waɗanda suka tafka muhawara. Amma dai da yake ba abin da za mu kalla ba kenan, za mu je ga ra'ayoyin farawa da Ismail Abdullahi dan dangi Tiga, yake cewa ai kawai a bar su su ci gaba da ibar ruwansu, domin cewa komai jikinsu yayi ba zai iya kai namiji ba, kuma idan da soyayya ai mutum ba zai ga kwanjin da murɗewa ba. Yayin da Hamisu Hafizu Rogo yake cewa Baba Suda, ina bana goyon bayan a bar mata su ci gaba da ɗiban wannan ruwa na tuƙa-tuƙa, su dai zauna a gida, mu je mu ɗebo mu kawo musu, su kuma su dafa mana rangyangyan mu yi ta ɗiba. Yayin da Malam Musa Rafin Kuka Mujaddadi yake cewa ai ba zan auri wadda ta murɗe ba, saboda kar a dinga yi mana kallon maza zalla ni da ita. Yayin da Nura Ali ke cewa kwata-kwata bai ma kamata a dinga barin mata da ɗebo ruwa ba, maza ya fi dacewa da aikin, amma sai an yi jan wuya dole. Hamza Habu Kiyawa kake cewa ba su da gaskiya wasu mazan ba su da adalci, yanzu a ce haka kawai su bar mata da ɗiban ruwa duk kartai kuma suna kallon su zaune gari kawai. Nureni Shafi'u Sani ke cewa mace da kwanji, ashe da yawan maza za su sha kashi a hannunsu. Musa Bakar yar yake cewa baba su da gaskiya hakan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, wata rana za ta ce ma za ta yi maka dukan tsiya. Murtala Haruna ke cewa eh to ai hakan ma wata hanya ce da za su kare kansu bayan sun yi kwanji, daga nan ku sai ya ɗaga kwanjin har sau uku, kasancewar yanzu haka zamanin sai da kare kai. Mu'azu Muhammad shi ma yana ganin a bar su kawai, aiko banza ta fi ƙarfin raini. Suleiman Adam bayan shigowa da dariya ya ce ina ruwan Power Rangers, gaskiya a hana su, kar mu aure su suna mana duka. Yayin da Suleiman Shu'aibu amfani ke cewa baba su da a gaskiya bai kamata a bar su su murɗe ba, ya kamata hajiya gwamnati ta shiga wannan lamari. Awal mai shayi Ikara da saƙon ka za mu karkar ke lallai gaskiya ba zan iya ba, fatan dai gwamnati ta duba wannan al'amari, lallai a samu musu da ruwan sha. Masu sauraro, suke nan cikin sakonnin ra'ayoyinku da kuka aiko akan wannan maudu'i da ya ɗauki hankali a wannan rana. Baba Suda, gare ka.
To, ai, ka ga Allah ya taimake ka kai unguwarku kuna samun na famfo, amma ba don hakan ba gaskiya da an gari ɗari ɗan ‘yan mata da ƙaton ƙwanji. Domin ɗiban ruwan gidan huɗu ya fi ƙarfin ka kai kaɗai mai dala, sai dai a haɗa da masu garuwa. Ko kuma ka ɗaura wa manyan tumakin nan naka mangala, duk a sa musu jarkoki don na ga kana kiwonsu. To, hannu guda kuma a yayin da wasu mazan a unguwannin da ba ruwan suke barin mata da ɗiban ruwan tuƙa-tuƙa a manyan botukan duk su murɗe su yi ƙwanji. Shi kuwa wani tsoho mai shekaru 90 a duniya da Allah ya taimake shi, shi tasu unguwar akwai ruwa, matar tasa ba ta haɗa ƙwanjin ta yi ƙarfi ta murɗe ɗin ba. Shi kuma sai ya kai zargin ya rikiɗe ya koma shago ɗan damben cikin gida ya rugurguje bakin matar tasa.
Fuska duk inda ya samu duka na yake nan na zo kaucewa ne da ke na a nan gurin. A kunci na gashi a'a baki na ƙasan ido na. A nan leɓe na ne da ka gashi jini yana zuba, sai yaro na yake cewa haka ya miki, haka ya miki baba, haka kai mata to za mu ɗauki mataki, ba za mu haƙura ba. Da ba ya ce ya sake ni yau kwana 15 kenan. Kenan da na fita ina dawowa sai ya kama zagi na, yana ci min mutunci, yana zagin iyayena, yana har yana cewa yanzu ma wulaƙanci yanzu ya soma in dai ban ban mai gidan shi.
Mm.
Allah sarki, ka ji dan ya ga bata haɗa ƙwanji ta yi ƙarfi ta murɗe ba. Ko da dai shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, da ta je ta kai musu ƙorafi, ya ce wai ai ana zargin a iya shekarunsa ne kawai yake tsoho, amma wai a ƙwanji ɗan yaro ne.
Irin tsofaffin nan ne masu jiki wanda in ka gansu shekarar su 90 baka ce sun shekarar 70 ma a duniya ba. Saboda haka irin waɗannan ai kaga tsoho ne da ƙarfinsa, ba wai abin nan ba. Kuma ya mace za ta iya da namiji? Duk mutumin da yake son gwaje kwanji ba akan matarsa ta aure zai gwaje kwanji a kanta ba. Ga gidan dambe, akwai shagon kudu, akwai na arewa, akwai wani ma wai corona. In mutum yana son gwaje kwanji ya je waɗannan wurare, a nan ake gwaje kwanji, amma ba akan matar. Mu yanzu mun ce lallai a je asibitin gwamnati a mata awo, a mata scanning, duk abin da ya abin nan a kawo mana sakamako. Za a je a kai masa wannan kati, in bai saya ba a dawo da shi. Iyayenta a yi karo karo, in ma babu mu za mu haɗa kuɗi a sayi wannan magani. In ya so in an daidaita a nan, in ba daidaita ba to in mun gurfana a gaban shari'a da mu da lauyoyinmu a nan kotu ta ga me ya kamata a yi.
To mu dai sai mu ce Allah ya kyauta amin. Mun tafi kasuwa mu ɗauko talla. Mu kuma fara da makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, wadda har yanzu take ci gaba da ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya maka a sauƙaƙe. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar ta Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke kusa da kantin Sahad a kan titin zuwa gidan zuwa nan Kano. A ofishin dai kaɗai ne ake siyan fam da yin rijista da biyan kuɗin makaranta. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Marabanmu. To a nan kuma wata budurwa ce ‘yar geto da ba unguwar ‘yan gayu ba, ta ce wai duk yawancin irinsu ne garau-garau suke cika kantinan ‘yan birni gayu su ta sai musu askirim suna sha. Ka ji budurwa da fallasa. Amma kuma a hannu guda aiko ba komai ta yi wa iyaye da sauran mahukunta ‘yar manuniya gaba ɗaya. Ga ma cikakken rahoton ‘yar manuniyar ta bakin jakadiya Sa'adatu Sha'aibu Muhammad.
A lokuta da dama dai akan samu wasu ɓata garin 'yan mata da suke yin wanka su kuma tafi wasu daga cikin manyan kantinan 'yan birni ba tare da dalilin wata siyayya ba, duk da irin gargaɗi ko jan kunne da matakan da iyaye suke ɗauka a kansu.
Mu abin da yake kawo mu nan wajen, muna zuwa ne saboda unguwarmu da ke ta kasance ghetto area ne. To a nan ba za ka iya samun irin abin da kake nema ba, amma kuma idan ka zo nan za ka samu duk abin da kake buƙata. Samari yan wanka suna nan wajen, manyan mutane masu mota suna nan wajen. To kin ga idan ka tsaya a nan wajen za ka samu komai da kake buƙata, kama daga kan kuɗi da kuma sauran ababuwan more rayuwa.
Su ma samarin mun ji daga gare su, inda wani saurayi ya yi mana ƙarin bayani.
To wani daban zaka samu macen da kana zaune ma za ta zo ta same ka ku gaisa, daga nan kuma sai a bage da hira. Sai a dan fita, aka dan je aka dan shiga aka dan yi shopping, sai a dan fito, sai a dan tafi outing kuma.
To kowane ƙoƙari iyaye suke yi don ganin 'ya'yansu ba su faɗa cikin matsalar ba?
Ka haifi yara ne baka haifi halinsu ba. Za su iya ce maka za su je gidan ƙanuwar babansu ko kuma yayar babarsu. To idan suka tafi suna iya kauce hanya, sun haɗa shiri da su da ƙawayen, sai su tafi inda ba a zaci za su je ba. Zan iya cewa iyaye ku sa ido akan tarbiyyar yaranmu.
Tunda magana ake ta tarbiyya, Wannan ta sa muka ji daga hukumar Hisba, inda Malama Fatima Muhammad Rabi'u, mataimakiyar babban kwamandar hukumar a ɓangaren da'awa, ta yi fashin baki akan batun.
A gaskiya wannan matsalar sabuwa ce ta zuwa Kano, kuma muna roƙon Allah ya takaita mana ita, domin gaskiya da ba ma ganin irin wayannan in ba ka fita irin kudancin Najeriya ba gaskiya. To amma subhanallah, yanzu mu ma irin wayewar mai haƙa rijiya, yaran mu suna yin irin wayannan abubuwan, amma gaskiya mu muna ɗora laifin akan iyaye ne ke janyo wannan, da mu bayan da za a yaki ki ga ta ɗau wanka da magariba ta fita, sannan baki tambaye ta inda za ta ba, ki ga ƙawayenta baki san su waye ƙawayenta ba, sannan ta fita bata da miki da wuri ba, duk baki ɗau mataki akai ba. To gaskiya wannan mu muna ganin laifin iyaye ne.
To da fatan iyaye da hukumomi da ma sauran al'umma gaba ɗaya za a haɗa ƙarfi da ƙarfe don magance matsalar. Sa'adatu Shu'aibu Muhammad, Baba Suda.
To ai ya kamata dai a tashi a farka. Za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul ta cikin fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki kan wata kalma da Hausawa kan amfani da ita, kuma ake yi wa sunan mutum laƙani da wannan kalmar. Hakan ta sa muka zagaya cikin al'ummar don jin ko me ma wannan kalmar ta gwadabe take nufi, ga kuma abin da wasu daga cikin mutanen ke cewa.
Ana nufin dai kamar wani iyaka haka ko wani abun nan wanda za a iya gwada shi a ga ya kai ko bai kai ba.
Fahimta ta irin sikeli ne ko ma'auni wanda ake so a fuskanci adadin abin da ake nema.
Mizanin gwadabe. Ina ji dai ana nufi kamar dai titi haka.
Abu ne aka sa shi bisa ka'ida, shine mizanin gwadabe.
Ni ana jiran tsammani kenan ai.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano a sashen nazarin harsunan Najeriya. Ya yi mana bayani akan kalmar ta gwadabe.
Da aka ce gwadabe lakabi ne da Hausawa suke aiwatar da shi maimakon a ambato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya daga cikin lakabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine gwadabe. Gwadabe kuma shine tafarkin gaskiya, wato maceci, wato amintacce kuma abin yabo. Wannan shine gwadabe.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sai kuma dattijo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar ɗan dumbulin, ko me take nufi. Mun yi taɓin alli da dagacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa.
Idan ka ji an ce ɗan dumbulin, wato ana nufin sirdi na doki wanda aka yi shi da itace, kuma sirdi ne mai inganci. Idan an kera shi, makeranmu na Hausa, kamar yadda ake kera turmi haka ake kera sirdin Hausa a ƙasar Dumbulin, wacce take ƙasar Tsanyawa ko kuma a ce a da a Bici gaba ɗaya. Wato idan aka yi masa adon ƙarfe, to ya tashi daga ɗan dumbulin ya koma tumbas. Ana samun babban ɗan dumbulin, ko kuma in ce shi wannan sirdi mafi yawa a ƙasar Hausa saboda ingancinsa da ƙwarinsa.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.